Fitilar Dare.
Kashi na biyar.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya, fitilar dare mai kora baki kwarayya, fitilar dare mai sanya ido ganin komai.
To, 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 haba ku sai wasa a? Yawa, yawa, ahan, yawa. Yawa, yawa. Ha, kai, me haka ne, ya kake zungurinsa kuma? Yawa. Aha. Yawa, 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 yawa. A mai da hankali, kalla allon man kuma. Aha. Ai sai ka kalla aka gane. Yawa. Aha. Yawa, yawa. Yawa. Aha. Ja za ka yi sosai. Yawa. Aha, to, to, to. Yawa, yawa, alhamdu, yawa. Aha, yawa. Aha, yawa.
ومن الناس من يقول
Aha, yawa. Aha.
ما هم بمؤمنين.
Kai, tashi daga nan, koma can, koma can, yawa. Yawa, ah, yau, kai. Yawa, ah. Kai, gabar. Yawa. Ah, yawa. Kai, gab. To.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Yawa, barka dai, ya giya. Ya jama'a kuma?
Ya abubuwa, kar mu kalla.
Ah, alhamdulillah.
To ya ɗalibai kuma?
Ah, ɗalibai A lafiya lau mai.
Mun same ku lafiya?
Ya ba gajiya.
Kai baka gaida, baka gaisuwa ne?
Yau barka dai, yawa, ya giya. Ah, alhamdulillah.
To akar muka Allah, wannan ɗana ne Musa.
Ah, Allahu akbar, Musa.
Wannan kuma ɗan amini na ne, ko in ce shi ma ɗana kenan.
Allah sarki.
Eh, shi kuma sunansa Ahmadu.
Ahmadu Ah, to alhamdulillah.
kenan. Akar muka Allah, ka san da rayuwa take.
Eh, gaskiya
Ya kamata a ce yaran zamanin nan suna samun ilimi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To shine na ga ya kamata mu zo wannan tsangaya taka mai albarka.
Kwarai. Haka yake, sha Allah.
Mu kawo wayannan yara.
To, alhamdulillah.
Babban buri na, akar makallahu.
To.
In ga yaran nan suna takara, suna karanta Alkur'ani.
Alhamdulillah. Sha Allah.
Suna karanta maganar Allah.
Sha Allah.
To shine na kawo su da a taimaka mu.
Ai kaga gashi nan yanzu ma haka sun gama su yi. Kaga wannan shi zai nuna musu to fa nan ba wasa.
Gaskiya ne.
Lalle su tsaya su mai da hankali.
Gaskiya ne.
Yawa, karatu ko ba a ce ka yi ba, ka tsaya ka yi saboda lahirarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka dan Allah ku mai da hankali kuma. Kun ga yadda yara suke. Da haka yanzu sai ku je ku zauna kafin a tashi daga makaranta a nuna muku wajen zaman ku da gurin kwanciyar ku. Kun ji ko? Sai ku yi sallama da shi.
To Allah ya saka da alheri.
Yawa, to amu, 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 amu.
Na gode a karamar Allah. Allah ya saka da alheri.
Madalla, madalla.
Allah ya taimaka.
A ci gaba da ƙoƙari.
Allah ya taimaka.
Wannan ma lada ne. To madalla, ku kuma ku koma can.
To, na gode.
A kai kuma dan zai tafi ba zai dawo ba. Ku koma ku shiga cikin yan uwanku yara. Yawa, to alhamdulillah. To, to, kai ma, to, yawa, ya kuke wasa kuma? Yawa, ah, yawa. Aha.
قل إنما العلم عند الله.
Yawa.
إنما أنا نذير مبين.
Malam Akawu.
Alhajin Allah.
Malam Akawu, kana lafiya?
Lafiya lau ya Hajj.
To dalilin da yasa ni ce a kira ka, Malam Akawu, akwai wani a nan karkara tamu.
Na'am.
Yana son bashi.
Eh, gaskiya ne.
To sai ni ce kuma babu wanda zai iya rubutu da alƙali zai gane a nan karkarar tamu, shi yasa ni aika aka kira ka.
Eh, gaskiya ne, kai kyan kai Alhaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masha Allah, ai ga mashi na ya iso.
Salamu alaikum. Barka dai.
Barka dai.
Malam Akawu.
Lafiya.
An yi so lafiya?
Ya gida?
To ya hanya?
Ya al'amura?
To madalla.
Madalla.
Malam Akawu.
Ina jin ka Alhaji.
Wannan shine Malam Ashiru.
To Malam Ashiru, sannu da zuwa.
Yau barka.
Shine wanda yake son bashi.
Na ji shi, na ji kuma.
To Malam Ashiru.
Na'am ya ce.
Bashin nan kamar na nawa kake buƙata?
To in so samu dai in samu 200,000.
To 200,000, to ai ba magana kuɗi za ka yi min ba, magana taki za ka yi min.
To.
Taki kamar buhu nawa kake buƙatar bashi?
To ina buƙatar dai kai kamar buhu 20 ko?
Buhu 20. To buhu 20 naira 7,000 bakwai so 20.
Ya tashi naira 140,000.
Gaskiya.
To su za ka samu, Malam Ashiru.
To, ba matsala.
To kuma kai nawa za ka sai da takin nan?
To Alhaji, in banda abinka, abin nan ai a wajenka aka siya ko? Na ga ai sai in juyo ma da shi kawai, sai a juya min kuɗi. Ni sai in tafi ko?
To, Malam Akawu?
Ina jin ku, Alhaji.
Kana jin Malam Ashiru, wannan kasuwancin ba zai yiwu ba.
A zai yi, Alhaji.
A'a, dakata, Alhaji.
Ai tsayawa za a sasanta. Ko har wani abu ne Alhaji, sai a ɗan rage masa ko kaɗan ne.
Yawwa. Yawwa.
Ba komai ai tunda da ya kawo kansa a ɗan rage ko kaɗan ne.
To ga baki ɗaya in ka dawo min da shi zan baka naira 90,000. In ka yarda sai a rubuta.
Haka abin ya zama? To ba matsala, naji. Naji, na amince. Na amince.
Ka amince?
Eh, naji, na amince.
To, Malam Akawu? Sai a nemi takarda a rubuta.
Yanzu kuwa a aikin mu kenan mu.
Kuma sannan bashin nan da ni bashi sati 6 na kacal.
To kana ji dai ko?
Idan ya ɗora daga sati 6 to gonan shi ta bakin gari tana ciki.
A'a, ba ma za a kai haka ba insha Allah.
Eh, a wai za mu rubuta da ita ne a Eh, to shike.
Eh, to amma ba za mu kai haka ba. Eh, na gode.
Ai wai gaya maka idan ai haka ne.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Na gode, Alhaji.
Yawa.
Eh, na gode.
Yawa.
Sai mu samu guri mu rubuta.
To a rubuta. Eh, to.
Yawwa, Sarkin Fawa.
Allah ya taimaki mai gari.
Duk dai harkokin lafiya dai ko?
Lafiya kalau mai gari, amma ranka ya daɗe, gaskiya ni zaman nan fa ya fara isa ta.
A'a, haba Sarkin Fawa. Ka riƙa yin haƙuri mana kamar yadda nake umarta ka a kowane lokaci. Bawan Allah nan fa shi ya tuci turo tun jiya ya ce a kira ka yau. Ku zo ku haɗu a nan a gabana. Kuma kaga lokacin da aka ɗibarwa magana biyan kuɗin nan ma fa bai cika ba.
Gaskiya.
Haka ne, na ga na shafa kusan awa 1 ina zaune a nan kuma ina da abubuwan da zan yi.
To ai Uzuri za ka yi mai saboda
Gida. Kuma shi ya ce in zo gashi har yanzu bai zo.
Assalamu alaikum.
Tun da yawa to ga La barka Ashiru.
Ranka ya daɗe. Barkanku dai. An wani lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah ranka ya daɗe.
Madalla.
Sarkin Fawa.
Barka.
Barka dai. An gajiya.
Yawa to a Ashiru, tun jiya ka ba da sako cewar a kira Sarkin Fawa yau ku haɗu a nan.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kuma gashi, don haka yanzu kai muke saurara maji.
A abin da ya faru dama ranka ya daɗe shine ganin cewa mun yi alkawari da shi Sarkin Fawa.
Haka ne.
Na wannan biyan bashi.
Gaskiya ne.
Kuma dai bashin nan nauyi ne a kaina, ya zama wajibi. Sai na biya sa.
Ga lokacin ma bai ƙarasa.
Yawwa, to na ga sai na dan samu wani abu.
To.
Saboda in zo in rage wa kaina nauyi. Shi yasa sai na ce to gwara in yi magana sai a zo tun da dai a gaba kamar kai maganar nan in kawo wani abu. To gashi sai a lissafa.
To kai farar dabara.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ka ji fa abin da ya ce. Wai dan wani abu ya samu fa ba gaba ɗaya ba.
Amma Sarkin Fawa, ka riƙa haƙuri mana. Mutumin da aka bashi aka ce ya yi kuma har ya zo kafin lokacin, sai ka tsaya mu ga abin da ya samu kuma ko?
Shine ai ranka ya daɗe.
Biyu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Baba Saja.
Allah ya baka nasara.
Haka kamar daga sama?
Ai Allah baka nasara, ba za a biya wannan bashin ba.
To.
Dalili dawowa ta yanzu yanzu na shigo gari.
Eh.
Aka ce yaron nan ya je ya ciyo bashi, zai zo ya biya bashi da shi.
Subhanallahi.
Don haka ko kaga ba zai yiwu ba. Ranka ya daɗe.
Eh, to gaskiya ka zo da hanzari. Ka zo da hanzari domin a tsari na ka'ida ba a gyara wata ɓannar da wata.
Allah biya.
Eh, ba a cin bashi a biya bashi. Eh, domin kau irin wannan maimakon ya magance matsalar sai kuma ya ƙara buɗe wata sabuwar matsalar. Eh, don haka ni ina ganin Sarkin Fawa ka ya haƙuri, kai Ashiru.
Na'am, Allah ya taimake ka.
Rike waɗannan kuɗi. A mayarwa da mai kuɗi kuɗinsa. Eh, ba zai yiwu.
Ranka ya daɗe.
Eh, na?
Ba wai na tara hanzarinka ba ne.
Eh.
Wanda zai je sama idan ya taka leda ai ya rage, a bani waɗannan mana. Sai a ci
A'a, baka ji hanzarin da aka zo da shi bane, Baba Saja.
Allah ya baka nasara.
Ba kai ka ce kuɗin nan bashi ya ce
Kuɗin bashi ne, Allah baka nasara. Don haka ni ban goyi da baya ba. Abinda nake so, ni yaron nan ƙanina ne.
Haka.
Na ɗauki alkawari zan kawo kuɗin nan a lokacin da yaron nan ya ɗauki alkawari na farko.
To ka ji Sarkin Fawa.
Ranka ya daɗe, wallahi ni na fara gajiya, kawai kai ne yasa kawai nake ɗan tausasa raina.
Amma ba kullum magana ta ɗaya a gare ka Sarkin Fawa, ka riƙa haƙuri, ka ƙara haƙuri, su kuɗi in suka ba hannunka to sai dai a lallaɓa a hankali su dawo. Eh, kuma tun daga Baba Saja ai ba ƙaramin mutum bane.
Ƙwarai ba.
Yayi wannan magana.
Yawwa, don haka mu ba mu musu hanzari. Kuma ma in banda abin ka sarkin fawa, lokacin nan ai ba yi ya ba, ballantana ka ce lokaci ya cika ba a cika alkawarin da aka yi ba. Ka zama mai haƙuri kamar yadda kake da shi a ba.
To shi kenan. Amma magana ɗaya zan faɗa. Lokacin da muka yi da shi idan yayi zai bani kuɗi na gaba ɗaya.
To wai kai sarkin fawa baka da abubuwa ne?
Kai
a shirin magana fa ake.
Kamar shiru.
Magana ake fa.
Ranka shi daɗe za a kawo kuɗin nan.
Baba Saja, ai na gamsu da bagayaninka. Tunda dai kai ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma yaran nan dama dukkaninsu dai kaga a ƙarƙashin kulawa.
Ai ranka shi daɗe babu wanda ya kai ni sanin rayuwa a cikin yaran nan.
Haka ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ha!
Ina jin ka.
Kina ji na? Baki ji sallama ne ba ne?
Na ji, tunda ba kurma bace ne.
Me ya zafi haka ne? Sallama ba za ki amsa ba, ko da laifi ne muke in ne sallama ai ki amsa tunda ba ni na ce ai sallaman nan ba.
To kai za a ba ladan?
To amma kin sani cewa yin sallama ba dole ba ne, amma amsa ta ai wajibi ne ko? Ne miki laifi ai bai kamata ki huce akan abin da ya mai miki dole ba. Ya kamata ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, abin da fa ya faru ya riga ya faru. Yaron nan makaranta ce ya tafi kuma ba zai dawo ba insha Allah sai ya sauƙi.
Haka ake so.
Kuma fata na ma ya haddace Alkur'ani, saboda haka ya kamata ki manta da wannan dan Allah dan Annabi, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ba fa wani laifi ne miki ba fa. Amma kullum muna cikin damuwa ni da ke a cikin gida sai ka ce wasu abokan gaba.
Ba dai ka raba ni da ɗana ba?
Shikenan yanzu abin da za a yi, bari in zauna zubo min abinci, na san aikin kammala komai ko?
Abinci?
Eh mana.
Ban yi ba, kuma ba zan yi ba.
Baki ba kuma ba za ki ba?
Ƙwarai kuwa.
Kin san ko me kike faɗa mun?
Ba bakina ne ya faɗa ba ne wai?
Baki san aljanna ki a ƙafata take ba na take ta shikenan?
To ka take ɗin. Ban yi abincin ba kuma ba zan yi ba.
Haka kika ce?
Eh, na faɗa.
To kar Allah ya saki, kar Allah ya saki, in kin ga dama ma ki zauna nan da shekara 1000 kake yi abinci. Kake Allah ke in kin ga ki haɗa kayan ki ma in kin ga dama ki tafi mana ba abinci ba ma.
Kanka ake ji. Yawwa. Ka daina mun faɗa kuma.
Aikin banza aikin wofi. Ka auri mace ka ajiye kamar ka ajiye itace a gida. Ki zauna ki cinye gidan gaba ɗaya, ni na fita daga gidan.
Zan cinye.
Zan rasa abinci a gurin abokan.
Zan cinye. Zan cinye. Ba dai ka raba ni da ɗana ba, wallahi kaɗan ka gani daga cikin shika-shikan rashin mutunci na. Baka ga komai ba.
Yawwa. To ke fa na riga na fito.
A'a, ka fito kuma?
Eh, ga ni da fatanya ta zan fita aiki kuma.
To, malam da ina son magana da kai.
To ai gani.
A'a, da ba kan wani abu ba ne, kan magana babana ne.
To, me za a masa?
Ya kamata mu je mu gano shi ko?
Wa? Kai, ke dai kina so ki shiga baban nan naki. Ai addu'a ce tsakaninku da shi babanki. Ki masa addu'a. Nan da shekara 2 ya sauke, ki tanadi rago na yanka masa, ai masa sadaka. Ai masa sauka Alƙur'ani.
To, amma dai ya kamata dai mu je mu gano lafiyarsa dai ko?
Ni fa ba da ni ba. Sai dai ki je wajen Ma'an Jibo. Ma'an Jibo yi miki kwatancen inda ike in za ki je. Kuma irin wannan tsakaninka da ɗa da mahaifi ba a rabawa. Kin gane? Ban ce kar ki je ba. Amma ni in ɗauki ƙafata in je wajensa. Yaushe aka kai shi ma? Yaushe aka kai shi? Shekara 1 ma bai yi ba. Ki ce za ki je ki gan shi. Ba yunwa, ba ishirwa, inda muka kai yaran nan. Babu wani abu da zai dame su. Karatu ne zunzurutu za su yi shi. Kin gane? A riƙa haƙuri da ɗan abin da ƙwarai kuwa.
To, Shikenan.
Eh, zan fita.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ba da sa.
Amin. Sai Allah ya kani.
To.
Yawwa.
Ha, gaskiya ne dai ina son ganin yaron nan. Allah ya sani. Amma shikenan. Ba yadda zan yi. Allah Ubangiji ya shiga lamarin, Allah ya taimaka. Allah ba da sa'a.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare.
Nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad, ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti, tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari, kiɗan taushi, Musa M. Nagudu, ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center, shiryawa, Naja'atu Bello Jibril, umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin ƙorafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 08026475588, ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo saƙonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center.
Gani ba magana ta ilimi ba za a yi jinkiri ba. Aikin nutsuwa ake ba na rago ba, mai ilimi a waye za ka.